Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ga takaitattun labaran. Ɗan wasa Pogba zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan ya kawo ƙarshen zamansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne a wannan lokacin da muke ciki. Ɗan wasan ka iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ya baro, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Ɗan wasan ya kawo ƙarshen zamansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne a wannan lokacin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Antonio Rudiger a matsayin kyauta. Ɗan wasan ya rattaba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid hannu ne tun daga nan a shekara ta 2026. Ɗan wasan ya zaɓi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne a matsayin kyauta bayan da ake alakanta shi da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama, amma ɗan wasan ya zaɓi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ne. Ɗan wasan mai shekaru 32 da haihuwa, ɗan asalin ƙasar Germany, ya zaɓi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne. Ɗan wasa Isco Alarcon, wanda aka fi sani da Isco, ya kawo ƙarshen zamansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasan ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta lashe manyan gasannin nahiyar Turai, ciki har da Champions League guda biyar, ya lashe mata La Liga guda uku. Ɗan wasan ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sosai da sosai. Ɗan wasan ya kawo ƙarshen zamansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Har yanzu dai ba a tantance ƙungiyar da ɗan wasa Isco Alarcon zai koma ba. Ɗan wasan Manchester United Juan Mata shi ma ya kawo ƙarshen zamansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ɗan wasan shi ma har yanzu ba a tantance ƙungiyar ƙwallon ƙafan da zai koma ba, kuma bai sanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafar da zai koma ba, amma an fi alaƙanta ɗan wasan da komawa can asalin ƙasarsa, ƙasar Sifaniya, da taka leda. Ɗan wasan dai ya kawo ƙarshen zamansa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne a wannan lokacin sakamakon rashin buga wasanni da yake yi akai-akai. Dan uwa, idan bidiyon nan ya burge ka, ka daure ka danna mana alamar subscribing.